Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkamu da sake kasancewa da ku. Har yau muna cikin littafin Akan So, wallafar Lubna Sufyan, tare da Needle Organ ya Hasina. A jiya mun tsaya ne inda Hanif ya zo ya sami Fuad a ƙofar gida suke magana, har yake mishi magana ya siya gida 3 bedroom ne, bari ya ɗauko mishi takardun ya ajiye a wajen shi. A nan muka tsaya, yanzu ko za mu ɗora. Please, ina son siyan furnitures da za a saka anjima. In zo mu je tare? Girgiza kai Hanif yayi, "No, Allah ya sanya alkhairi, ka dai ƙara addu'a sosai. Ɗauko min takardun, sauri nake." Da sauri ya je ya buɗe motar shi, ya ɗauko takardun ya kawo ma Hanif. Langaɓe fuska yayi, "In zo mu je? Ku tafi da Lukman mana." Hanif ɗin ya faɗi yana tada motar shi. Fushi yake min. Kallon shi Hanif ya ɗaga gira alamar matsalar ku ce, sannan ya maida hankalin shi kan motar yana janta. "Thank you," Fuad ya faɗi yana kallon shi har ya fice. Wani sanyi ya ji, saura Lukman sannan su Abba, ya faɗi yana komawa cikin gida. Inda ya bar Safiya ya same ta, ya ƙarasa kan kujerar da take zaune, ya zauna dab da ita yana kallon yadda jikinta ya wani iri alamar tana son matsawa. Basarwa ya dole ta saba da shi. Fita zan sake yi, sai kin mun haƙuri kaɗan, komai zai daidaita insha Allahu. Ba fitar shi bace ta dame ta, yadda take jin hucin fitar numfashinta dab da ita. Zuciyarta a kwance take, yana zama ta soma tsalle-tsalle. Manyan idanuwanta ta sauke masa kan fuska. Kasa daurewa ya hannu ya sa ya taɓa kuncinta, ta ɗan janye fuskarta. Hakan ya sa shi sauke hannun shi, bara in tafi Sofi. Miƙewa yayi, ta bi shi da idanuwa. Abin da ke cikin idonta ya fusge shi. Komawa ya tallabi fuskarta da hannuwan shi duka biyun. Pecking ɗinta yayi a goshi sannan ya miƙe ya fice. Hannuwa ta sa tana taɓa inda nashi hannun ya bari. Ta lumshe idanuwanta tana jin yadda har lokacin ɗumin hannun shi bai bar wajen ba. Kai tsaye gidan su Lukman ya wuce, ya koyi sa'a yana ɗakin shi a zaune yana cin abinci. Da sallama ya shiga ya ƙarasa, amsa shi yayi ya sauke idanuwan shi kan takalman da ya shigo da su. Takalmi Fuad inda yake tsaye ya tsaya nan ya cire takalmin ya bar su tsakiyar ɗakin ya ƙarasa. Zama yayi, Lukman ya ci gaba da cin abincin shi yana danna waya kamar ma Fuad ɗin baya ɗakin. Wayar ya karɓa ya saka ta a key ya ajiye gefe. Kallon Lukman yayi sosai. Kayi haƙuri, I know I'm a shitty friend, but ina buƙatar abokina. Dan Allah kayi haƙuri. Cokalin da ya ajiye cikin plate ɗin shi ya ɗago ya maida hankalin shi kan Fuad da ya wani yi raurau da idanuwa ya ce, ka san dai zaka iya tarata da kowane irin magana, ban ce koyaushe kake abin da ya kamata ba. Ban kuma damu da ka saurari shawarwari na duk sanda na baka su ba. Imagine Fuad zaka yanke hukunci irin wannan ba za ka faɗa min ba. Hannuwan shi ya haɗe alamar neman afuwa tare da cewa, na riga da na yi, ka yi haƙuri. Murmushi Lukman ya yi, Fuad ya ce, menene na murmushi cikin magana ta? Ɗaga gira Lukman ya duk biyun haɗi da faɗin, ɗan dawo baya kaɗan, kamar haƙuri na ji kana ta bani. Dariya Fuad ya yana ɗaukar filo ɗin kujerar da yake kai ya jefa ma Lukman. Shut up. Dariya suka yi gabaki ɗaya. Kamun cikin serious voice Lukman ya ce masa, Safiya ta maka abin da ba kowace mace za ta iya ba. Ko da ni ne a matsayinta bayan abubuwan da suka faru, sai dai son ka ya kashe ni wallahi. Dan Allah ka riƙe ta. Dafe kai Fuad yayi. Seriously, me yasa kuke faɗa min abu ɗaya ne wai? Ina son ta, kun kasa ganewa an zan riƙe ta insha Allah. Daƙuna fuska Lukman yayi. Na ji sarkin soyayya Shahid Kapoor, ba sai ka gartsa min cizo ba daga faɗar gaskiya. Dariya kawai Fuad yayi, ya san in dai Lukman da Hanif na tare da shi zai winning kowa a hankali. Hira suka shiga yi, Fuad ɗin na bashi labarin yadda komai ya faru da maganar gidan da ya siya. Nan ya jira Lukman ɗin bayan ya gama cin abinci ya je yayi wanka ya fito, sannan sai da suka biya ta wani shagon sai da wayoyi. Ya ba su wayar shi ya ɗauki wata ƙaramar HTC, in ba dole ba ya fi son ya siya wayar shi a can. Lukman ya taya shi zaɓar wa Safiya wata Tecno mai kyau, sannan suka wuce wajen furnitures. Pictures aka dinga ɗauko musu, Fuad na faɗin ba su yi mishi ba, shi sam baya son kayan katako. Wasu ya zaɓa na black silver. Lukman ne ya yi magana da su suka gama cinikin komai tare da wanda motocin suka tafi har gida, da yake in kana buƙata su za su haɗa maka komai su jera. Haka aka jera musu komai lokacin magrib ta yi, daga shi har Lukman a gajiye suke tiɓis. Sun dawo sallar magrib ne Fuad ya kalli Lukman a gajiye ya ce, wai daman haka haɗa gida yake da wahala? Ni kaina ban san da wahala haka ba, kuma har yanzu akwai abubuwan da babu fa.
Ɗan yamutsa fuska Fu'ad yayi ya ce, "Babu TV." Girgiza kai Lukman yayi, "Ba wannan ba ne kaɗai, akwai abubuwan da babu." Sauke numfashi Fu'ad yayi, "Zan kira Fa'iza, hopefully ita bata yi fushi ba, sai ta zo ta gani ko?" Jinjina kai Lukman yayi alamar yarda da abin da Fu'ad ya faɗi. Kulle gidan suka yi, sai da ya sauke Lukman gida ya sake biyawa ya haɗo musu take away sannan ya nufi gida. Ta yi kallo har ta gaji, tunani kala-kala a ranta, da ta ga tunanin su Inna da koya suke ciki na neman haye mata ya sa ta ture su gefe. Don wata irin kewar Inna ke damunta. Lumshe idanuwanta tayi tana tunanin Fu'ad, yadda take mafarkin shi da yadda take ji a kan shi in yana gabanta ta fi jin hakan sosai. Goshinta ta sake taɓawa kamar za ta dangwalo peck ɗin da ya yi mata ɗazun a jiki. Ta ga ya daɗe sosai, sai take addu'ar Allah ya sa lafiya. Ta tashi ta leƙa ƙofa, ya fi a ƙirga, musamman yanzu da dare ya yi. Sallar isha'i ta je ta yi, ta sake watsa ruwa duk da sanyin shi, don ko gida ruwa takan dafa wasu lokuta. Ta yi alƙawarin in Fu'ad ya dawo za ta tambaye shi abin da ke sa ta dafa ruwa a nan, wannan akwai sanyi kuma gashi ba bokiti, ta gaji da wahalar nan. Wata riga ta saka doguwa fara, ta ɗaura ɗankwalin a kanta. Tana buƙatar inner wear, su ma ta fi buƙata fiye da kayan sakawa. Tunanin faɗawa Fu'ad kawai da ta yi sai da wata kunya mai ƙarfin gaske ta kama ta. Ta dawo falo ta zauna kenan ta ji sallamar shi. Wani murmushi ya ƙwace mata, ta amsa ta miƙe ta ƙarasa inda yake tana karɓar ledojin da ya shigo da su. "Sannu da zuwa, ka daɗe sosai." Kallon ta yake, rigar ta wani yi mata kyau sosai. Da murmushi ya amsa da, "Sorry, na sani muna ta siye-siye ne fa da Lukman, saura kaɗan insha Allahu. Babu dai zazzaɓi ko?" Kai ta ɗaga mishi don garau take jin ta, banda damuwar da ke danne ƙasan ranta. Ƙarasawa suka ya zauna kan kujera. Ƙasa ta ajiye kayan da ta karɓa hannun Fu'ad ta nemi wata kujerar ta zauna. "Sophie, ciwo kaina yake min fa." Cike da kulawa ta ce, "Sannu, da ka je ka kwanta kaɗan ka huta. Ko in ɗauko maka magani?" Girgiza mata kai yayi haɗi da faɗin, "Stress ne kawai, bari in yi wanka in zo mu ci abinci, ko kina jin yunwa?" Tana jin yunwa, sai dai kawai ta tsinci kanta da son ta jira Fu'ad ɗin ya fito. A hankali ta ce, "Ka je ka fito." Wucewa ya zo yi ta gabanta, hakan ya sa ta ce, "Um, kaji." Juyowa yayi da duk hankalin shi a kanta. "Ya dai Sophie, menene?" Yanda ya zuba mata idanuwa da dukkanin nutsuwar shi ya sa ta jin wani iri, kanta ta sadda ƙasa. "Ba wani abu ba ne babba fa." Waje ya samu ya zauna gefenta. Komun ƙanƙantar shi, ina jin ki. Idanuwanta ta sauke kan fuskar shi tana ƙin yadda idanuwansu su haɗu da nashi, sannan a hankali muryarta can ƙasa ta ce, "Ruwan wanka sanyi gare shi sosai kuma babu bokiti, sai dai in ta tarowa da hannu." Ware idanuwa yayi da mamaki ya ce, "Botiki kuma Sophie? Ruwa a ina kike wanka da shi?" "Ruwan da ka kunna min na yi alwala." Baya so ya yarda da maganar ta sai ya tabbatar. Miƙewa yana faɗin, "Taso ki nuna mun." Babu musu ta bi shi har zuwa toilet ɗin. Famfon da ke wajen alwala ta danna kamar yadda ya yi, sannan ta kalle shi ta ce, "Ka gan shi? Ruwan sanyi sosai." Bai san lokacin da dariya ta kubce masa ba, dariya yake sosai har da dafa ciki. Kallon shi take da murmushi a fuskarta, a kunyace ta ce, "Na yi ƙauyanci ko?" Girgiza mata kai yake, ya kasa daina dariyar har lokacin. "She is just too much," ya faɗa a fili kuma ya ce, "Sophie." Kasa magana ya saboda wata dariyar da ya ji ta sake kubce masa. Da ƙyar ya samu ya nutsar da kanshi sannan ya ce mata, "Zo ki gani." Nuna mata yadda za ta haɗa ruwan bathtub ɗin ya yi da inda za ta cire ruwan ya tafi. Sau uku ya nuna mata tana kallo, tun a karo na farko ta riƙe komai. Tsayawa ya ta yi ya gani, da murmushi a fuskar shi ya ce, "Good girl." Murmushi ta mayar mishi a kunyace. "Bari in yo wankan ko?" Kai ta ɗaga mishi, tare suka fice. Ya ɗayan bedroom ɗin, ita kuma ta yi zamanta a falo. Kawai dariyar shi take ji cikin kunnuwanta da yake sa ta murmushin da ta kasa fahimtar daga inda yake fitowa. Tana nan ya fito sanye da three-quarter loose mai wasu igiyoyi daga ƙasan milk, sai riga fara da ta kama shi. Idanuwan shi take kallo, har yanzu mamaki suke bata. Ta maida dubanta kan gashin shi. Yanayin askin shi na ƙara bata mamaki tun jiya. Ya wani aske gefe da gefe da bayan kan, a tsakiyar kan nan gashin yake yayi wani curly. Tsaye yayi yana kallon yanda idanuwanta ke yawo a fuskar shi zuwa kan shi. Hakan na mishi daɗi. Kula tayi da ya ga tana kallon shi. Ta sadda kanta ƙasa a kunyace ya murmushi ya ƙarasa ya zauna kan kafet.
Daga jiya zuwa yau cin abinci akan kafet na mishi daɗi. Yanzu ɗin ma shinkafar ta ci, dan ta ɗazun ma ta mata daɗi. Ta sha ruwa ta koma saman kujera tana kallon yadda Fu'ad ke cin abincin shi. Yana gamawa ya buɗe ledar wayar su ya ɗauko tashi ya buɗe ya ciro caja ɗin da wayar dama tun a can shi ya saka sim ɗin shi a ciki. Dan sai da ma aka kunna ta ya tura abubuwan shi ya wiping ɗayar kamin ya ba su. Ta Safiya ya ɗauko ya buɗe ya saka mata sim ɗin da ya siyo mata, sannan da batiri ya miƙa mata, "Ga wayarki." Ware idanuwa ta da mamaki ta sa hannu biyu ta karɓa tana jujjuya wayar. Da ganin kyanta ta san tana da tsada sosai. "Ni kam wannan wayar ai ta yi tsada." Dariya ya ta ɗora da faɗin, "Gashi ban iya ba." "Kar ki damu, zan koya miki. Kawo a sa a caji kamun mu tashi kwanciya ya cika." Bashi ta yi ya saka ta da tashi da tata ɗin ya koma kan kujera ya zauna suna kallon Arewa 24 tare. Shi kaɗai yake kallon wata drama da ta burge shi ta Daɗin Kowa. Ita kam Safiya ta yi shiru. Ba kallon take ba, tunanin rayuwa take. Oda yanzu tana gidan Ado. Ta wani ɓangaren wani sanyi ta ji, don ba ta son Ado ko kaɗan. Ko kamun ƙaddara ta haɗa da Fu'ad ɗin ma ba ta son shi. Tsanar shi ta ƙaru ne bayan haɗuwarta da Fu'ad. Inda wani ya ce mata rayuwarta za ta juye haka, ba za ta taɓa yarda ba. Kalli kuɗin Fu'ad, ita kanta ta san ko da wasa ba ta dace da shi ba. Sam bata ji yana mata magana ba. Limshe idanuwan shi baya son tunanin nan da take yi. Inda take zaune ya koma. Bata ji ƙarasowar shi ba sai fuskarta da ta ji ya tallafa cikin hannayen shi. Da sauri ta sa nata hannuwan kan nashi tana riƙewa gam. Hannuwanta ya bi da kallo yana jin su har cikin ranshi. Idanuwan shi ya maida cikin nata, fuskar shi babu walwala ya ce mata, "Bana son tunanin nan Sophie, bana so ko kaɗan." Wani rauni ta ji na daban, hawayen da ke cikin idanuwanta suka zubo. Cikin rawar murya ta ce, "Ka yi haƙuri, zan bari, ina kewar su Inna ne kawai." Shh, ya faɗi yana goge mata fuska da hannayen shi, amma kamar ƙofar fitowa wasu hawayen yake buɗe mata. Gani yayi ba zai mishi ba, riƙo mata hannuwa yayi ya matso da ita gab da shi, rungumo ta yayi jikin shi yana lallashi. Kuka tayi sosai sai da ya ji ta yi luf, sannan a hankali ya ce, "Komai zai yi daidai, komai zai gyaru insha Allahu." Kai ta ɗaga masa a hankali take ƙoƙarin zamewa daga jikin shi, dan nata jikin duk ya mutu. Sakin ta ya miƙe ya duba wayoyinsu, duk sun cika. Cirewa ya ƙarasa wajen Safiya ya kama hannunta ya ja ta suka yi bedroom ɗin tare. Sai da ta hau ya ja mata blanket ɗin tukunna ya zagaya ya zauna kaman jiya. Wayarta ya kunna ya ce mata, "Matso ki gani." Duk da tana jin ta wani iri, bai hana ta yin abin da ya ce ba. Bayan duk wannan nan nan ɗin da yake da ita, gudun zama kusa da shi shine ƙarshen abin da za ta yi. Ko ba komai ba haram ba ne, ta san da haka. Kawai ji take jikinta na ɗaukar wani ɗumi, ga zuciyarta na dokawa sosai. Shi ma matsawa yayi sosai kusa da ita. A hankali yake nuna mata yadda za ta yi da wayar, inda za ta danna ta kira da sauran abubuwa. Miƙa mata yayi, a hankali take taɓawa kamar wanda hannunta zai maƙale a cikin wayar. Mamaki wayar take bata, da ta taɓa sai ta ga komai ya wuce. Muryarta ɗauke da ɗan tsoro ta ce masa, "Ana ɗaukar hoto?" "Sosai ma kuwa, kawo ki gani." Miƙa masa wayar tayi, hannunta ya riƙe wayar na ciki, ya sa ɗayan hannun shi ya kai kyamara ɗin ya kunna flasher ya danna. "Kai!" ta faɗi cike da mamaki ganin yadda ya ɗauki hoton ɗakin, yanayin na bashi dariya. Sakar mata hannu yayi yana kallon ta. Miƙewa tayi zaune ƙafafuwanta miƙe kan gadon. Ɗaukar hoton ta sake yi ta ga yayi, tayi wata dariya. Sai ta Fu'ad tayi da kyamara ɗin ta ɗauka. Hasken kawai ya gani ya zaro idanuwa ta sake ɗaukar shi. Dariya yake ya kai hannu yana karewa. "Sophie, daina ɗauka ta, duk fuskata ta yi maiƙo kina mun hoto." Tana dariya ta sake ɗaukar wani. Hannuwanta ya riƙo duka yana janyo ta ta faɗa kan cikin shi. Dariyar da take yi ta ɗauke lokaci ɗaya. Wani numfashi ta ja da ya sa shi faɗin, "Fuck me." Idanuwan shi ya kafa mata, gabaki ɗaya jikinta ya mutu. A hankali muryarta kamar wadda aka shaƙe ta ce, "Yi haƙuri, na daina." Sai da ya gyaran murya ɗan jin ta take yi ta maƙale shi kanshi abin da yake ji na neman ƙwacewa daga control ɗin shi. "Tsayawa zaki yi in rama." Ganin ya sake mata hannu ya sa ta miƙe daga jikin shi tana maida numfashi ko zuciyarta za ta ɗan rage gudun da take yi. Hasken wayar shi ta ji cikin idanuwanta yana ɗaukar ta hoto. Dariya ta yi ta sake ɗaukar wani. Filo ta janyo tana karewa a dole ba ta so yana ɗaukar ta. Ci gaba yayi da ɗauka yana jin shi wani so light. Gajiya ta yi ta cire filo ɗin ta kwanta, sannan ya sauke wayar yana duba hotunan da ya ɗauke ta. Juyowa yana nuna mata ya ga bacci ya ɗauke ta. Dariya ya zare wayar da ke hannunta ya ajiye gefe ɗaya. Kanta ya ɗaga ya gyara mata kwanciya. Ya ƙara ja mata blanket ɗin sannan ya kai hannun shi ya kashe musu wutar ɗakin.
Addu'a ya yi musu su dukansu, sannan ya kwanta da wani kwanciyar hankali na daban a zuciyar shi. Hannunta ya laluba ta cikin blanket ɗin ya riƙe dam, lumshe idanuwan shi a hankali ya ce, "I love you, Sophie," kamun wani bacci mai nauyi ya ɗauke shi. Ya riga Sophie tashi, sai da ya wanka ya alwala ya fita mota ya ɗauko kayan da zai sake. Baya son ya ajiye su cikin gidan sam, don in son samun shi ne kar su wuce yau ba su koma gidansu ba. Komawa bedroom ɗin yayi, yanda Safiya ke baccin ta hankali kwance yasa ya ji kamar kar ya tashe ta. Gefen ta ya zauna ya zuba mata idanuwa, baya son hannun shi ya kai jikinta saboda alwalar da yake da ita. Gefen gadon ya ɗan bubbuga, ta buɗe idanuwanta cike da bacci ta sauke shi a kan shi. "Sophie, sallah," ya faɗi da murmushi yana miƙewa daga kan gadon. Sai da ta gama addu'ar tashi daga bacci sannan ta miƙe zaune. Tana kallon Fu'ad ya fice daga ɗakin, dafe kai ta yi, duk da yau zuciyarta a shirye take da tashi tare da Fu'ad bai hana ta jin wani iri ba. Ga kewar su Inna. Miƙewa ta yi ta shiga ban ɗaki, sai da ta fara yin brush da Fu'ad ya ajiye mata sannan ta yi alwala. Sallah ta gabatar, addu'a sosai ta yi bayan ta idar na Allah ya ba masu Inna zuciyar yafe mata ya kuma ba su zama mai inganci da Fu'ad, dan shi kaɗai ya san me yake shimfiɗe kan titin ƙaddarar da ya ɗora su. Tana nan zaune kan kafet Fu'ad ya dawo daga masallaci. "Ina kwana?" Ta gaishe da shi cikin fuska ya kalle ta. "Kin tashi lafiya?" "Alhamdulillahi, kaifa?" Dariya ya ɗanyi. "Kina kusa da ni komai daidai, Sophie." Kunya ta ji ta sadda kanta ƙasa. Fu'ad ɗin ya ɗora da faɗin, "Yau ba wanka da ruwan sanyi ko?" Dariya ta, "Yanzun ma zan yi wankan ai." Kallon ta yana wani ware idanuwa, "Yana da kyau," zuciyarta ta faɗi. Sake daƙuna fuska yayi alamar bai gane abin da ke sa ta murmushi ba. Hakan ta karanta ya sa ta miƙewa kamun ta wani abu maganar zuci ta kubce mata. "Kana da kyau." Hannu ta sa ta rufe baki, dariya ta bashi sosai. Da gudu ta nufi banɗaki ta rufo yana faɗin, "Sophie, dawo nan, zaki fito ki maimaita min in sake ji." Dariyarta ya jiyo daga banɗaki, fita yayi daga ɗakin saboda baya son abin da tunanin tana wanka yake mishi. Yau akwai abubuwa da yawa da yake son yi, ga ball yana son zuwa amma ya san ba shi da wani lokaci, dole zai haƙura zuwa gobe in komai yayi settling. Yana nan kwance bacci ya ɗauke shi. Wata doguwar riga ta sake mayarwa, so take ta wanke kayayyakinta amma ta rasa sabulun wanki. Wankan ma da wani abu ne cikin roba da bata san ko meye ba, sai ƙamshi ga kumfa yana tashi. Fita falo tayi ta duba Fu'ad bata gan shi ba. Ɗaya daga cikin bedroom ɗin ta tura don tana buƙatar sabulun wanki. Ganin shi tayi kwance yana bacci, har za ta fice ta ja masa ƙofar idanuwanta suka hango kayan kan wani tebul. Ƙarasawa tayi cikin ɗakin, kayan shi ne duk da ya cire daga zuwan su zuwa yau. Ɗauko su tayi ta ja masa ƙofar a hankali. Ban ɗakin bedroom ɗin ta koma, dabara ta faɗo mata tunda dai babu bokiti. Ruwa ta tara a bathtub ɗin ta zuba shower gel ɗin ciki ta ƙara kaɗa shi yayi kumfa sosai. Kayan Fu'ad ta soma wankewa, duk rigunan ma farare ne har da singlet ɗin shi da boxers. Sai da ta wanke su ta ɗauraye sannan ta wanke jeans ɗin da three-quarter daban ta ɗauraye su ma. Nata ta wanke da ta zo da su da hijab ɗinta, sannan ta wanke dogayen rigunan da ta yi amfani da su. Ƙarfen da ta gani cikin banɗakin ta shiga yarfe kayan tana shanyawa a jiki. Ya jima da tashi, wata kasala da yake ji ya sa shi ƙin saukowa daga kan gadon. Wayar shi ya lalubo ya duba agogo, 8:30. Miƙewa Safiya na manne a zuciyar shi. Ya fita ya siyo musu abin da za su yi breakfast da shi. A hankali kamar wanda baya so ya sauko daga kan gadon, haka ya tako zuwa falon bai ganta ba. Bedroom ɗin da ya san tana can ya nufa, da sallama ya tura ƙofar ya shiga. Tana cikin banɗaki tsaye tana yarfe hijab ɗinta, da mamaki ya ce, "Sophie, me kike yi haka?" Da sauri ta juyo ta lumshe idanuwanta ta buɗe su a kan shi, tsoro ya ɗan bata saboda bata ji shigowar shi ba. A sanyaye ta ce, "Allah ya sa dai ban yi ɓarna ba, babu sabulun wanki da wannan ruwan na yi." Girgiza kai Fu'ad yayi yana sauke numfashi sannan ya ce, "Ɓanna ba ma ƙarama ba." Raurau tayi da idanuwa, shi yasa da kamar ta bari ya tashi daga bacci dan dai tana zaune ba wani aikin yi, amma ta san wannan ruwan da tsada da ganin shi. Murya na rawa ta ce, "Ka yi haƙuri don Allah, wallahi babu sabulu shi yasa, ban san da tsada ba amma." Katse ta yi da faɗin, "Yo dan shower gel, ɓarnan da kika yi min kin sa hannunki a ruwa. Kina so ki yi mura ne Sophie? Duka yaushe zazzaɓi ya sake ki, kin zo kina wani wanki." Ajiyar zuciya ta sauke, ta ɗauka ɓarna ta yi. Ƙarasawa yayi sosai ban ɗakin, zaro idanuwa yayi ganin har da kayan shi. "Haba mana Sophie, har da kayana fa. Za a zo a wanke ai." Shiru tai dan bata san me za ta ce masa ba ita. Ita a wajenta wannan ba aiki ba ne ba.
Ko dauɗa kayan ba su da shi ba. Yanda Fu'ad ɗin yake yi sai ka ce ta wanke kaya kala 30. Hijab ɗinta ta ƙarasa shanyawa, ƙarasawa ya gefen gado ya zauna yana wani ɓata fuska. Bai ji daɗin ganin ta yi wanki ba sam. Kawai ji yayi baya son ta yi kowane aiki, ya fi son komai a yi mata, ta zauna ta huta kar ta wahala. Fitowa ta yi daga banɗakin, muryar ta can ƙasa ya ce, "Ba na son ki ƙara yin wanki Sophie, ba na so." A sanyaye ta ce, "Na daina, ka yi haƙuri." Kai ya ɗaga mata kawai ya miƙe yana faɗin, "Bara in siyo mana abin da za mu ci." "Allah ya tsare hanya," ta ce. Ya amsa da amin yana ficewa. Gyara zama ta ta sauke numfashi. Kawai yanda yanayin shi yayi bata ji daɗi ba. Duk ƙoƙarin da yake a kanta, ƙarshen abin da za ta yi shine ta ɓata mishi rai. Take away ne ya yo musu na ƙwai da dankalin turawa sai yogurt. A bedroom suka yi zaman su suka ci. Sannan ya ce mata zai fita ya ƙarasa siyayyar komai. Sai da suka je falo ya kunna mata kallo sannan ya pecking ɗinta a goshi ya fice. Ganin mai gadi ya buɗe masa gate ya tuna mishi da cewar yana buƙatar mai gadi shi ma da kuma 'yar aiki. Ƙasa yayi da gilas ɗin motar ya masa nuni da hannu da alamar ya zo. Da sauri ya ƙaraso cike da ladabi, duk da a haife ya haifi Fu'ad ɗin yake masa magana. "Ba wani abu ba ne, ina son mai gadi ne a gidana da kuma 'yar aiki haka. Zuwa gobe ko jibi ma in an samu sai ka mun magana." Da fara'a mai gadin ya ce, "Insha Allahu za a samu." Fu'ad bai amsa shi ba, ya ja gilas ɗin motar shi sama ya fice. Yana hanya ne ya kira Fa'iza. Ringing ɗaya ta ɗaga da faɗin, "Bro, ina kwana? Ko da yake ma fushi nake, Husaina kawai kake nema." Murmushi yayi, "Haba sister, kina raina, thank you da baki yi fushi ba." Yana jin dariyarta kamun ta ce, "Oh no, ni ban yi fushi ba, abin da kai super cool bro, Allah kaman a Mumbai." Katse ta yana dariya haɗi da faɗin, "Gidanku Fa'iza." Dariya take sosai, muryar shi ya daidaita sannan ya ce, "In mamma za ta barki, ki shirya yanzu please. Flash me, zaki raka ni yin abu ne." Bata ko tsaya jiran shi ta ji meye za ta yi ba, ta ce, "Be right back." Ta katse wayar. Ko minti 5 ba a yi ba tsakani ta mishi text da "Done bro." Ƙofar gida ya tsaya da motar, duk yanda yake so ya shiga su gaisa da mamma kuwa. Nan ya kira Fa'iza ta fito. Buɗe motar Fa'iza ta yi ta shiga haɗi da faɗin, "Morning bro." Da ‘yar fara'a a fuskar shi ya amsa da, "Fa'iza, ya mamma?" Kallon shi tayi tana rufe murfin motar sannan ta ce, "Tana nan lafiya, me yasa ba za ka shiga ku gaisa ba?" Girgiza kai yayi yana tayar da motar. "Mm, ba yau ba amma." Ɗaga mata hannu yayi da yasa ta yin shiru, ya ja motar kawai suka nufi gidan da ya siya. Dole shi ya sauke ya je ya sa key ya buɗe gate ɗin sannan ya koma ya shiga da motar. Suka fito shi da Fa'iza, ya buɗe musu suka shiga cikin gidan sannan ya kalle ta ya ce, "Kin ga gidana Fa'iza, meye babu? Me ya rage in sa? Tun jiya muke tunani da Lukman mun rasa." Dariya Fa'iza ta yi tana ƙare ma gidan kallo, ba wani babba ba ne amma ya yi kyau. Furnitures ɗin sun mata kyau sosai. Fa'iza, ba dariya ba, ki faɗa min. Dariya ya ƙara bata kamun ta ce, "Really bro? Yanzu ku ba ku ga babu labulaye ba ne ko ɗaya?" Ware idanuwa ya kamin ya iya dariya ya ce, "Ya kai wallahi sam fa muna ta tunani, haba shi yasa komai yake mun wani iri." Tare suka zagaya da Fa'iza tana rubuta duk abin da yake buƙata a gidan a wayarta, musamman kayan amfani na kicin. Sai da suka biya bank ya ciri kuɗi tukunna suka wuce kasuwa, shi kanshi mamakin kuɗin da ya kashe yayi. Fa'iza ma ta yi mishi don furnitures ɗin ma na ƙarfe ne, da na katako ne sun fi tsada sosai. Duk wani abu da suke buƙata suka siyo, har bayan mota shaƙe yake da kaya. Lokacin da suka dawo gidan suka zauna suna hutawa, wayar shi ya ɗauko ya kira Safiya, da ringing ɗaya ta ɗauka, da sallama ya amsa yana ɗorawa da, "Na barki ke kaɗai ko?" "Ba komai fa, ina ta kallo ne," ta amsa. Zai rantse ya ji murmushin kunyar nan da take cikin muryarta. "Yanzun zan taho insha Allahu, ki haɗa kayanki na nan waje ɗaya, da na zo za mu taho." Ta amsa shi da, "Bari in tashi to. Allah ya dawo da kai lafiya." Ya amsa da amin yana sauke wayar. Fa'iza ke kallon shi tana wani murmushi, dariya ya haɗe da faɗin, "Go away." Dariya ta kama yi ta ce, "So cute, mu je tare please, kaga ba mu gaisa ba." Kai ya ɗaga mata, tare suka miƙe suka fita, ya kulle gidan. A mota ne take ce masa, "Bro, kayan abinci kaɗai ya rage maka." Dakuna fuska ya ɗan yi haɗi da faɗin, "Zan siyo Fa'iza, ita ma ban san meye na mata take buƙata ba, maybe in baki kuɗi sai ku je tare. Na siyo mata dogayen riguna dai, bata faɗa min me take buƙata ba kuma." Jinjina kai Fa'iza ta yi alamar yarda da abin da Fu'ad ɗin ya faɗi.
Kayan da ta wanke ta ɗauko nata da na Fu'ad ɗin, ta linke su tsaf ta saka cikin ledojin da suka yo siyayya, sai kayan wankan su duka a wata leda. Ta koma ɗayan ɗakin ta ɗauko jakar Fu'ad ta haɗa masa kayan shi a ciki, ta tattare waje ɗaya, ta koma ta zauna tana jiran dawowar shi. Har mamaki take wai kwana 2 ne kacal ya wuce rabon da saka Inna a idanuwanta. Wani nauyi ta ji ƙirjinta yayi da tunanin su. Da ƙyar ta samu ta yakice tunanin gefe saboda bata son Fu'ad ya dawo ya ganta cikin damuwa. Sallamar shi ta ji ta amsa tana ɗorawa da sannu da zuwa. Ƙarasawa yayi falon sai lokacin ta kula da Fa'iza da ta shigo da sallama ita ma. A sanyaye Safiya ta amsa haɗi da ce ma Fa'iza ina wuni. Ɗan buɗe idanuwa Fa'iza tayi tana kallon Safiya tace anti ai ni zan gaishe da ke, ina wuni, ya gida? A kunyace Safiya ta amsa da lafiya ƙalau. Wani ɗan shiru ya biyo baya. Zama Fa'iza tayi kan kujerar da ke gefe. Ta ƙasan ido take kallon Safiya, ta kasa ganin ta inda ta dace da Fu'ad dan banda idanuwanta bata ga abu mai kyau a jikinta ba, hancinta dai ba wani dogo ba. Dan Fa'iza ma gani tayi doguwar rigar da ke jikinta daban, Safiyar ma daban, ga fuskar ta wani tas. Mai sauraro, a nan za mu dakata sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.